Mai waƙa ɓarayi. Ha?
Aya ne.
Hai, shege mutumin nan.
Allah ya ake ciki.
Allah ya biya shala boy.
Allah ya ake ciki.
Wallahi alhamdulillah, ya harkoki?
Wallahi alhamdulillah.
Kwana biyu.
Wallahi kai dai bari sai a hankula.
Gari yayi ɗin.
Ɗan ma kuwa.
Kai, ka san me?
A.
Bar uba, ban na baka wata labar jiya.
Eh.
Jiya na tafka sata. Mutumar uba.
Kai.
Ai da na shiga wani gida. Ne musu yayi me. Wallahi su kansu sai da suka sallama mu.
Kai. Wai ka haka yanzu jinka kake wai ɓarawo? Ka dalla can ƙaramin ɓarawo. Kai a ina kake satar?
Let's go!
Kai sat ƙaramin ɓarawo ne kai, in kana sata ta nuna a jikinka.
Ni za ka gaya wa haka?
An ga in ka isa ka zo mu je gidan Alai Bello mu je mu sata, in ka isa mu shiga mu fito lafiya.
Kutuma. To, ni zan nuna maka kai ƙaramin ƙwaro ne.
Allah.
Yaushe ka sa ranar?
Mu je gobe.
Gobe?
Eh.
Allah ya kai mu. Allah ya kai mu.
Ƙaramin ɓarawo. Allah ya kai mu. Ƙaramin ɓarawo.
Mama da dahi na ɗan tayata.
Wannan shakka babu, Gambo ɗan mutanen Jega.
Sai ya tabi mi samu Gambo. Ni ce mai tudu tsoho ya taɓa ni, ya ce magana banza da yoyi. In akwai ta da daɗi ka ta yi da kanka, ai ba mu tsar matan baya ba. Da ni zabura ni sheƙa da keke ni ishe ma a ba daji na ambursa. Mi samu Gambo, ni ce tudu tsoho ya taɓa ni, ya ce magana banza da yoyi. Ai ba a zuwa yawo gidan tudu kwata he kwalo na gwadi ne. Da ni wani ce ba an tsaya ba ni irke adon kashin zama. Lokacin da yana nan mai.